Auzu billahi samil alim min shaitanir la'inir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Masu kallon mu da masu sauraron mu, muna muku sallama irin ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Da fatan duk kuna nan lafiya, kuma da fatan Allah ta'ala ya sa mana hannu a cikin wannan yanayi da muke ciki na azumi watan Ramadan. Allah ta'ala ya karɓi mu baki ɗaya. To, insha Allah, kamar dai yadda aka gabatar, yau muna magana, za mu fara magana ne akan abin da ya shafi azumi ta fuskacin Ƙur'ani da kimiyya, da kuma shiga ɗan zurfin cikin kimiyya ɗin, abin da ya shafi abin da ake cewa molecular, wato sinadarai, ƙananan sinadarai na halitta da ke cikin ɗan adam, da irin yadda alaƙarta da azumi yake. Haka kuma toxicological and clinical mechanisms of fasting. Haka kuma abin da ya shafi amfana ko cutarwa, amfani da cutarwa ko rashin cutarwa. In na ce amfani a nan, ina wajen toxicological ɗin, ina ƙoƙarin fassara ainihin amfanin da azumi zai wa mutum wajen kare shi daga samun cutarwa ko kuma samun guba, ko samun cutarwa a cikin jiki ko samun guba a cikin jiki, da kuma clinical mechanisms, kuma abin da ya shafi wato kaman warkarwa da ta rashin lafiya ko samun sauƙi da samun warkarwa ta rashin lafiya. To shine ne ƙoƙari na fassara. To insha Allahu, a yanda muka shirya, mafi yawan bayanan da zan gabatar a cikin wannan ainihin shiri, to za ku ga cewa bayanai ne waɗanda ba ni na zauna na rubuta su ba, a'a, bayanai ne da na ɗaɗɗebo, na tattarkato daga ainihin yanar gizo da littattafai da kuma abin da ya shafi maƙaloli, wato academic published scientific academic articles, academically published scientific articles, wato maƙaloli na kimiyya waɗanda aka riga aka buga, aka yi ɗabi'in su. To kuma duk sun yi magana akan abin da ya shafi azumi. To shine na ƙoƙari na haɗa su, kuma nake so na kawo mana su jefi da jefi insha Allah, da kaɗan kaɗan har mu kai ga natija. Amma domin bayanan ya zama ya wadatar kuma ya gamsar, babban burina shine, ko kuma na tsara waɗannan bayanai ne musamman domin abin da ake ce ma general public and especially basic science students, wato al'umma gaba ɗaya, kuma musamman cikin al'umma ɗin kuma musamman waɗanda suke ɗalibai ne na kimiyya, waɗanda ainihin ɗalibai ne wanda suna buƙatan su samu asasi, ɗalibai na asasi na kimiyya, asasin kimiyya, wato ba wanda suka yi zurfi sosai ba. Ɗalibai na asasi na kimiyya su ne na fi ainihin, su ne the most target audience ina, su ne waɗanda na fi mai da hankali akan su saurare ni kuma su fahimci wannan bayanai nawa da kuma sauran al'umma baki ɗaya insha Allahu ta'ala. Saboda haka abin da sa na kawo wannan bayani shine akwai da yawa waɗanda sun fi ni ilimi, kuma mai yiwa in suka tsaya sauraron wannan za su ji shi boring, za su ji shi kamar abin da suka saba ji ne yau da gobe, yau da gobe, kullum kullum gashi ana ta maimaita, ba tamkar ba wani shi'uri a ciki haka da sauransu. To amma insha Allah ina fatan cewa waɗanda na yi bayani ɗin nan, wato su ɗalibai na asasi na kimiyya da kuma sauran al'umma baki general, awam, insha Allah za su amfana da, fatana shine za su amfana da wannan, kuma mu ma duk gaba ɗaya mu amfana insha Allah. Ma zai iya zama mana tunatarwa. To sannan maybe ya kamata in ƙara bayyana cewa sunana Nasir Tsafe Umar Tsafe, ni ɗalibi ne na digirgir, na karatun digirgir akan fannin toxicology, wato fannin gubobi, Ko lamurorin rayuwa ga baki ɗaya wanda suke iya zama guba a cikin jikin ɗan adam. To wannan shine fannin da nake karatu yanzu haka a PhD level. Insha Allah ina fatan ku taya ni addu'a, in Allah ya da saura shekara ɗaya nake sa ran zan kammala. A tama mu addu'a, Allah ta'ala ya ba mu sa'a. Sannan har wala yau, daga cikin abubuwan da nake so in gabatar a cikin wannan bayanan gabaki ɗaya, na kasa su kashi har gida kashi 14, kuma zan kawo su ɗaya bayan ɗaya, domin aƙalla ko ba komai, kamar yadda na ce, waɗanda suke so su amfana da waɗannan bayanai ɗin ya zama ƙila sun iya bin mu daki-daki, domin ya zama an kai ga natijar da ake da buƙata. Na farko, akwai abin da na kira fasting, general definition of fasting, menene ainihin ma'ana ko bayanai game da ma'anan shi kanshi azumi in ana magana shi. Sai na biyu, Quranic guidance on fasting, wani irin irshadi ne muka samu daga Qur'ani game da azumi. Sai kuma a hadith guidance on fasting, waɗanne irin irshadai ne muka samu na hadisai game da azumi. Sai kuma scientific guidance on fasting, sai kuma wani irin irshadi ne muka samu na kimiyya game da azumi. Sai kuma a imma alaihimussalam guidance on fasting, wasu ainihin nuɗuƙoƙi na musamman wanda suke da alaƙa da azumi da kimiyya. Har wala yau kuma sai general physiology of fasting. In aka ce physiology, ana magana yadda jiki yake aiki ko yadda halittan jikin halitta yake aiki, shine ake magana physiology. To yaya aikin jiki yake in an alakanta shi da azumi. Haka kuma me dangantakan ainihin biochemistry, sinadarai da ke cikin jikin ɗan adam ko jikin halitta, me dangantakan su da azumi. Domin na ce halitta ne domin daga cikin bayanin za mu yi ba kawai bayanan suka shafi ɗan adam ba, har da wasu halittocin Allah subhanahu wa ta'ala a bayan ƙasa, waɗanda bincike ya nuna cewa tun can fil azal azumi yana ɗaya daga cikin abubuwan da Allah ke sa suke amfani da shi domin su warkar da kansu daga wasu cututtuka ko kuma su ainihin jikinsu ya zama ya tafi normal ba tare da an samu wata matsala mai yawa ba. Kuma daga cikin waɗannan bayanai ɗin za mu ƙoƙarin kawo bayanan da suka koma tun can shekaru ƙila kusan dubbai kafin ma ɗan adam ya san menene ilimin kimiyya. To sannan har wala yau za mu kawo abin da ake ce ma general anatomy and fasting, abin da ya shafi ainihin tsarin halitta na ɗan adam, ainihin abin da ya shafi tsarin halitta na ɗan adam na kowane ɓangare na cikin jikin ɗan adam da yadda yake da dangantaka da azumi. Sai kuma molecular mechanism of fasting, su kuma ƙanana ƙananan sinadarai wanda suke cikin ƙwayoyin halittun gabaki ɗaya jikin ɗan adam ɗin da ƙwayoyin halitta da duk sauran abin da Allah ta'ala ya amfani da shi ya halitta, yadda suke da dangantaka da in an danganta su da azumi, wani irin bayani za mu samu a nan. Sannan toxicological mechanisms and fasting, su kuma abubuwan da suka shafi cutatarwa ko kuma gubantarwa, yadda suke da alaƙa da azumi. Sai pathology and fasting, rashin lafiya, shi kuma yadda yake dangantaka da fasting. Sai kuma conclusion a ƙarshe, yadda za mu ainihin ƙarƙare bayanan namu, mu tattare mu ba da nukudawa da take za ta ba da ma'ana a ƙarshe. Insha Allah waɗannan su ne bayanan da nake so in gabatar, insha Allah guda 14. Bi iznillahi ta'ala a hankali a hankali za mu je kansu ɗaya bayan ɗaya insha Allah. Kuma insha Allah kamar yadda kuka ga na jero su wasu, tunda ni ba malamin addini ba ne, to ba zan tsaya yin wasu dogon bayanai ne akan wasu daga cikin nukɗoɗin ba. Illa kawai zan fi ƙarfafawa ne a ɓangaren da suka shafi kimiyya da kuma ɓangaren da suka shafi ainihin inda nake da ƙwarewa, inda nake da daidai gwargwadon ilimi da kuma ƙwarewa a kai. Insha Allah da fatan Allah ta'ala ya sa abubuwan da za mu faɗa a nan ciki, idan sun yi daidai, Allah ta'ala ya ba mu fa'idan su baki ɗaya. Idan kuma muka samu wani kuskure, muna fatan a taimaka a gyara mana ta hanyar kiran Wilaya TV ko kuma Ta wata hanyoyin duk da ya kamata. Haka kuma muna roƙon Allah Ta'ala ya gafarta mana idan har mun yi wasu kurakurai a ciki, daga cikin abin da muka rubuta ko abin da za mu bayyana nan gaba kaɗan insha Allah. Saboda haka ina ganin yanzu za mu ɗan dakata a nan ko mu ɗan tafi hutu kenan har sai mun sake dawowa fitowa ta gaba, sai mu fara da na farko. Kamar yadda na yi bayani a baya, kashi na farko da za mu yi magana ya danganci general definition, wato bayanai na gabaki ɗaya game da me ake nufi da azumi shi karan kanshi. Insha Allah ta nan ne za mu fara. Da fatan Allah Ta'ala ya sa mu amfana, Allah Ta'ala kuma ya datar da mu wannan ibada da muke ciki ta azumi mai muhimmanci, mai amfani ga kawukanmu kuma mai amfani ga al'ummar da muke zaune tare da ita, har wala yau mai amfanin ainihin sarari ko in ce environment da muke zaune a cikin shi insha Allahu ta'ala. Kamar da yadda bayanan za su biyo baya insha Allah duk za mu ƙoƙari mu kawo tiryan tiryan yadda ainihin azumi yake da alaƙa da waɗannan abubuwan da na jero ɗin insha Allah. Da fatan Allah Ta'ala ya ba mu muwafaƙa a cikin abin da muke ƙoƙarin yi da insha Allah. Assalamu alaikum